Kawai ba, a'a, ai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa shine ka isar masa daga abin da ka ji daga wurinsa, ko abin da aka ji maka daga wurinsa aka gaya maka ka sani, ko da kalma ɗaya ko aya ɗaya ce. Da aka kowa mu yana da irin abin da ya sani gwargwado. Da aka kana tare da abokinka kaga yayi ba daidai ba, gaya masa wannan abin ba daidai ba ne. Kana tare da iyaye ko kuma wasu ƴan uwa kaga suna yin wani abin da bai kamata su ringa yi ba, idan suka mutu suna yi zai haifar musu da matsala a gaban Allah. Ya kamata ka ankarar da su su bari tun da dama da za su iya bari a duniya. Idan ka ji wata falala, wani azkar, wani aiki na addini wanda Allah ke ba da sakayya mai yawa a kai idan aka koma zuwa gare shi, to kar ka bar abin iyakanka. Ya kamata ka gaya ma abokinka, ka gaya ma matarka, ka gaya ma ɗan uwanka, ka gaya ma kaza, dan ya zamanto cewa arama gaba ɗaya mene an amfana. Da haka shi yasa ƙarƙashin wannan kwamiti ko na matasan sunna ake ta wannan ƙoƙari na duk inda muka ga wani abin da ya kamata mu je mu faɗa na mu ankarar da 'yan uwanmu a kai, muke fafatawa don ganin cewa an gudu tare an tsira tare. Nasiha da zan fara gabatarwa a nan shine nasiha akan abin da yake alaƙa da ƙirƙirarren abu. Idan aka ce abu ƙirƙirarre ko bid'a, shine mutum ya ƙirƙiro wani abu sabo a cikin addini kuma ya ce shi ma addini ne. Ta iya yiwuwa ya ce idan aka yi ma ana samun lada, ko kuma idan aka yi akwai falala kaza da kaza da mutum ke samu idan ya yi wannan abin. Alhalin idan aka duba a cikin taskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka ga wannan abun ba. Idan ka duba cikin taska ta ayyuka na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka ga wannan abun ba. Shi yasa a dunkule malamai suka ce shine ihdasu shay'in fid dini lam ya'zan bihi Allah wa rasula wala rasula. Shine kirkira ko farar da wani abu a cikin addini wanda Allah da manzansa ba su yi izini ko ba su yi umarni ba. Yadda da aka gane abin cikin sauƙi shine idan aka ce maka abu kaza ma addini ne, abu kaza ma in an yi ana samun lada, to ka duba dai duk wani abin da manzo Allah ya karantar zaka samu yana da ka'idodi da sharuɗa da kaza da kaza da yadda ake yin sa. To wannan abin da aka ce shi ma yana cikin addini, yana da falala a yi shi, to yana da wasu ƙa'idodin da aka ce dole sai ka cika shi kafin ka yi, ko kuma yana da wasu abubuwan da in baka yi shi a cikinsa ba yake lalacewa. Amma sai ka samu wani abun a ɗauke shi a ce shi ma addini ne, amma bayi da wajibai, bayi da farillai, bayi da mustahabbai, bayi da mubtilat, bayi da abubuwan da mubtilat, abubuwan da suke misali mubtilat da suke ɓata wannan aiki din. To kaga wannan kana gani kai ma ko da baka san ingancin abun, kana misali ko kwantan addini ko ba addini ba, kaga daga nan ma da ka yar musu da kayansu. Da haka wannan wata hanya ce da da mu iya gane irin waɗannan ayyuka da manzon Allah bai karantar da mu ba, da bai zo a cikin addini ba, don mu yi nesa da shi. Aikata irin wannan kuma ba wai zallan in kai bara baka lada ba ne ba, a'a, bayan babu lada kuma kana da zunubi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce na Bukhari da Muslim wanda suka rawaito, yake ce mana duk wanda ya ƙirƙiro ko ya ƙago wani abu ya cusa a cikin wannan addini namu wanda kuma bai cikinsa, ai za ka ɗauka cewa eh baya ciki idan manzan Allah baka gan shi a taskan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bai ciki ba gan shi a Qur'ani ba, bai ciki ba gan shi a cikin mene ayyuka na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai maza ke cewa to duk wanda ya kirkira to an mayar masa, ba za a karɓa ba. Hasali ma sai dai a bashi laifi da zunubi na mene, na ya kirkiro wani abu a cikin addini ya tusa. Sannan duk wani abin da yake kirkirarre ne, ka san wasu suna ba sa bambanta abin da aka kirkire shi a cikin addini da kuma abin da ba a kirkire shi a cikin addini ba. Wani sai ya ce maka to manzon Allah ya hau jirgi, manzon Allah ya hau mota, sahabbai sun yi kaza, duk wannan abin addini ne. Yanzu in ka hau mota ka zo masallaci, da wanda bai hau mota ba shi mashin ya hau, sai a ce kai da ka hau mota ladan ka yafi yawa na mashin kuma bai da lada kaza kamar naka. Wannan abun ba addini ba ne, abubuwa ne na harkar rayuwa, sai dai shi ya danganta. Idan yadda ka bi ka samu haramun ne to sai a ce wannan abun, in kuma halal ne halal ne.
Don haka abubuwan da ake ce masa bid'a ko wanda yake haramun mutum ya aikata, in ya aikata ba lada, shine abin da ya ƙirƙira ya ce shi ma addini ne. Amma in daman ba addini ba ne abun, to wannan baya ciki. Shi yasa ya ce ma laysa minhu, to in ba haka, in bai ciki, to an miyar mai. Kuma duk irin waɗannan abubuwa dalilai ne kawai na ɓata, domin shaiɗan yana da wata dabara. Idan yayi yayi, saboda ya ga kai ka kafu akan tauhidi, ba za ka yi wa Allah shirka ba, ka yadda ka riƙi musulunci a matsayin addini, to shikenan sai duba kuma wace hanya zai bi dan ya ga ya samu kaso a wurinka. Tunda ya rasa samun ƙofa da zai sa kai shirka, shikenan sai ya ƙawata maka kafin ma ya kai ka bid'a a abubuwan da musulunci ya shar'anta maka kai. Akwai abin da misali wanda yake mafi mahimmanci da shi ya fi dacewa kai a yanzu, sannan akwai mai mahimmanci. Ai ka kamata ya kai mafi mahimmanci kafin mai mahimmanci. To sai ya fara ƙawata maka ka ringa yin mene mai mahimmanci, ba wanda ya fi mahimmanci ba. Idan ya ga cewa nan ma ya rasa yadda zai da kai, sai koma yana ƙara tunkuza ka, tura ka wajen ka wuce gona da iri a abubuwan. Musulunci ko addinin Allah ya shar'anta mana mu yi zikiri, to amma sai ya ƙara maka ga dai zikirorin manzon Allah da ya karantar, ga kuma su tari na ambat zikirori a cikin Qur'ani, amma sai ya ƙawatar maka da wasu abubuwa kuma wanda za ka ƙara don ya ɓatar da kai. Ga yadda za ka tsaya a nan ka samu lada, sai ka wuce, sai zo baka samu lada ba. To wanda duk dabaru ne da shedan yake bi wajen ganin cewa ya halakar da mu. Shi yasa malamai suka ce ita zurfafa cikin wannan abun dalili ne da ke ƙara zurfafa mutum cikin ɓata da kuma kaucewa gaskiya da kaucewa miƙaƙƙiyar hanyar da Allah ta'ala ya aiko annabinmu ya karantar da mu cewa hazihi siratihil mustaqim, ya nuna mana cewa ga hanyar sanan miƙaƙƙiya da ya kamata mu bi. Amma saboda shaidan dabarar da yake da shi a kanmu, sai ya ringa karkatar ko ya ringa ɗora mana wasu abubuwan da ba musulunci ba, kuma ya kwaɗaitar mana da su, ya ringa ƙawatar mana da shi muna aikatawa, don ya zama cewa mun ajiye na manzon Allah mun koma muna yin wannan. Domin abubuwa da musulunci ya yi umarni da shi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawa ƙwarai da gaske, wanda da wuya a samu ka iya yin su gaba ɗaya. To su ma baka gama ba, sai ajiye maka wannan, ya saka ka ajiye su, sai ka ɗauko wasu abubuwa kuma da ba za ka samu lada ba, sai wahalar banza, sai ka ɗoru a kai. Kuma wani illar da ƙirƙiran abu yake da shi ka tusa a cikin musulunci ko ka zamanto kana bi shine yana rarraba kan al'umma. Al'umma kamata ya yi ya zamanto suna ɗoruwa akan karantarwar Alƙur'ani da hadisi. Wannan abun Allah ya ce a yi, to bari na yi. Manzan Allah ya karantar a yi, to bari na yi. Idan za su ɗoru gaba ɗaya, su ɗoru akan karantarwar Ƙur'ani da hadisi, ai kansu ba zai rarrabu ba, domin kowa Ƙur'ani da hadisi yake bi. Babu yadda za a yi ka bi Ƙur'ani da hadisi kuma a ce kanmu ya rarrabu, a ba zai yiwu ba. Idan aka haɗu akan turba ta gaskiya, Ƙur'anin ake bi da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba za a rarrabu ba. Amma idan ya ce to bayan Ƙur'ani da hadisi akwai wani abu ma shi ma mai kyau ne fa, ya kamata mu yi shi. To lokacin da na ce ya kamata mu yin nan, wani zai ce gaskiya a'a, shi ba zai yi ba, shi ba wannan ne ya dace ya yi ba, shi abu kaza ne zai yi. Haka shikenan sai zamanto waɗannan sun ɗauki wannan turba, wannan kuma sun ɗauki wannan, sai ga an samu rarrabuwan kai a cikin al'umma. Da haka bin Ƙur'ani da hadisi ko tsayuwa akan karantarwan Ƙur'ani da hadisi yana taimakawa al'umma su zamanto rarrabuwan kai ya yi ƙaranci a cikinsu, kuma dai zaman albarkan aikinka da ka gani. Wala duk wani aikin da manzon Allah bai saka ba sallallahu alaihi wasallama, idan har ka ɗoru kana yin sa, babu komai a cikinsa sai wahalar banza. Amma in dai aiki ne da musulunci ya karantar ka yi, manzon Allah ya karantar da yadda ake yin sa sallallahu alaihi wasallama, to akwai albarka a cikinsa, kuma idan ka yi za ka samu lada, kuma za ga aiki ne mai albarka. Ya ku al'ummar musulmai, kar mu manta cikin muƙaddimar da zan gabatar shine mutuna wannan addini namu fa cikakken addini ne.
Annabinmu ya tabbatar mana addini na cikakke. Allah a cikin alƙur'aninsa ya tabbatar mana da wannan addini ne cikakke. Ina tsamman a Ma'ida Allah ta'ala ya ba mu labari cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Na'am, a wannan aya da ke Suratul Ma'ida, Allah ta'ala ya ƙara tabbatar mana cewa addinin fa ya cika. Shi yasa ƙarƙashin wannan ayar an samu wani Bayahudi da yake tambaya ko yake matattaunawa da Sayyidina Umar, yake cewa inda su ne a addinin Yahudanci aka ce ga wata aya nan irin wannan makamanciyar wannan da take gwada cewa a daga wannan ranan duk abin da Allah yake buƙata bayi su tsoro akai ya gama saukar musu, ya saukar da wannan zancen. Suka ce, ya ce inda su ne da ranar da ayar ta sauka sun riƙi wannan ranan a matsayin ranan biki. Kasan su komai biki ne a wajensu, yasa in suka ƙirƙiri wannan bikin, su ƙirƙiri wannan. Musulmanmu kuma saboda yaya yaya dai sai zanto in suka ƙirƙiro he su ma su runguma. To sai ke cewa da sun riƙi wannan ranar da wannan ayar ta sauka a matsayin ranar biki. Amma sai na Umar yake cewa dai ce addinin su sahabbai suna tsayuwa ne akan iya abin da annabi ya karantar da su. Yake cewa wallahi na san ranar da aya ta sauka, na san kuma inda ta sauka, amma tunda ba addini ba ne ko ba umarni ne na annabinmu mu riƙi wannan ranan a matsayin ranan biki ba, da aka shi yasa ba mu riƙa ba. Wannan ayar mai take gaya mana? Tana ƙara tabbatar mana cewa addinin Allah, Allah ya cika addinin, bai buƙatar ƙari kuma bai buƙatar rage. Da haka addini ya cika cif cif. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Addini na waye? Addinin Allah ne. Shi da kansa ya ce to daga wannan ranan ya cika muku addininku, ya cika shi cif cif, ya cika ni'imarsa a gare ku, kuma ya yardar muku da addinin musulunci a matsayin shine addini. In kai addinin da ba na musulunci ba, to baka ma yi addini ba, kai wani sirkullanka kawai, kai wani shirmanka a can gefe. Amma addinin da Allah ta'ala ya yarda da shi shine addinin mene? Addinin musulunci. Ƙarƙashin nan, idan har ya zamanto kai a matsayinka na musulmi baka jin a ranka ka nutsu ka gamsu daga bakinka har zuciyarka cewa addinin Allah shine addinin musulunci, har kake tunanin wani addinin da ba na musulunci ba ma shi ma addini ne, har wani in yayi zurfi sai ya dinga ce maka ai wa ma ya sani, ai lalime ake cikin duhu, abinda in aka koma zuwa ba wa ya sani ma ko su ne akan gaskiya. To wannan in yayi zurfi akan haka, da aka iya ce masa ba musulmi ma kuma ka yadda, don ba mai imani ba ne ba. Dole ne a matsayinka na musulmi ka yadda cewa babu wani addini na gaskiya sai addinin musulunci, kuma duk wanda yake yin wani addinin da ba musulunci ba, to wallahi wannan ba addini yake ba, shirme kawai yake yi, wanda in ya je wurin Allah ba zai samu sakamakon komai ba, sai dai zunubi na cewa ya bauɗe, ya ƙi karɓan addinin Allah. Da ka ji haka a ranka a matsayinka na musulmi, kana da tabbaci da yaƙini cewa mene addinin Allah shine addinin musulunci, kuma in har ka je gaban Allah ba da musulunci ba, ba abin da za ka samu na rabo na sakai ko mai kyau a wurin Allah ta'ala ko na tarba ta musamman. Da haka wannan ayar ta tabbatar mana addininmu addini ne cikakke, addini ne da bai buƙatar ƙari. Ballantana kai da a yau a wannan zamanin ko kuma a zamanin baya-bayan masu abbai da tabi'ai sun wuce, ka zauna ka yi mafarki ka ce ai kai ma kaga annabi ya ce maka kuma ayi kaza kuma a karɓa. To he mu ajiye ayar kenan sai mu karɓi naka? A'a, ai bai dace a hankalce ba ma. Ga wanda ya saukar da addinin kuma ya ce addinin ya cika, bai buƙatar ƙari, babu wani ƙofar da zaka samu ka ƙara wani abu, kuma kai kuma ka zo ka ce ka ƙara kuma har a karɓa. Duk wanda yake mai hankali ba zai karɓa haka ba, domin ya riga ya san cewa addinin Allah ne kuma Allah ya riga ya cika shi. Da haka duk wanda ya ƙara a tsaye ƙari a cikin addini, ga wani abu ni ma fa na gano yana da falala, Ka zauna lokaci kaza, ka kalli wuri kaza, ka karanta abu kaza sau kaza, shi ma na da falala. A ko kuma ga wata sallah ta musamman lokaci kaza, ranar daren kaza, ka dinga yin shi. Ko kuma ga wani abu da da a je a dan taro a yi biki, a dan karanta Qur'ani, a yi kaza, shi ma addini ne. Sai a bincika a duba kuma Allah bai yi magana a kansa a cikin Qur'ani ba, sahabbai ko annabi bai faɗa a cikin hadisinsa ba, sahabbai ba su aikata ba, su da suka ga annabin ƙere-ƙere kuma suka kwaikwayi ayyuka a wurinsa, da ce kai, wannan abin gaskiyan zance a je kayanka, mu dai ba za mu yi ba, mu dai masu hankali kan ba za mu aikata ba. Haka nan kuma duk wanda kuma ya rage, ga wani abin da a shari'ar musulunci Allah ya halatta, kai kuma ka ce kai, ni ka ina gaskiya wannan a wannan zamanin dole a haramta shi, kai awa. Ko kuma gashi nan abin Allah ya ce haramun ne, ka ce kai, gaskiya a da dai, amma a yanzu kan ina dole a yi, ba yadda aka iya, to kai awa. Da aka bai buƙatar ragi kuma bai buƙatar ƙari. In ko kai ragi ko kai ƙari, to me da mu ce maka? Kamar kana tuhumar shari'a ce bata cika ba. Me kake ƙaryatawa kenan? Kana ƙaryata wannan ayar da muka karanta na al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kana tuhumar cewa wannan ayar, kai a'a, Allah da ya faɗe ta ne, amma akwai wani abin da bai cika ba, sai yanzu ka gano kasa. Dan Allah mai hankali ya dace haka? A'a. Ko kuma a samu cewa ai to kana tuhuman ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya tabbatar da cewa ya aiko shi ne domin ya isar da saƙon da Allah ta'ala ya bashi. Idan kuma annabin bai isar yadda Allah ya aiko shi ba, to shi da kansa to tabbas baka isar da saƙon ba gaba ɗaya. Wato an bashi saƙo, misali ƙaddara a ce abubuwa guda 100, sai isar da 99, sai ya bar guda ɗaya.